Kuma da cikin gida ko sallama babu?
Eh, ai kai ta sallama kake, ba to tashin hankalin da ya kawo ni ba.
Wani irin tashin hankali kuwa?
Oh.
Ban sani ba ko kuma idanuwan na ne suka fara samun matsala.
Oh, ni Atika. Wai wannan ɗan banzan yaron ne yake bi na?
Wani yaro kuma?
To tunda dai zancen kake so. Akwai yaron da ya wuce Kamalu? Wai Kamalu ni yake bi yake yi wa magana? Ashe abin da ake faɗa a gidan biki da gidan suna haka ne? Yana yawo da jallabiya kamar malamin Islamiyya?
To, Atika. Wallahi mata ba kwa rabo da tsaugari.
Haka zaka ce? Eh, ai ku dama maza ba kwa damuwa da damuwar iyalinku, sai dai kawai taku matsala idan ta taso. Amma in ban da haka, me zai hana a ɗauki hukunci a hukunta yaron nan ko dan gaba zai daina?
Gidan Bahaushe mai ban haushi, matar Bahaushe mai ban kashi, tawakkali.
Laifin mu kuma? Mu asuwa.
Ku a manyan gari. Yanzu ɗan nan ba fin ƙarfin ku yayi ba, tunda yaron ma nawa yake. Da kun ɗau hukunci a kan shi, kun kai shi wajen hukuma, an hukunta shi, da ba zai riƙa yin haka ba.
Kin ga Atika, in baki shawara?
Ina ji.
Ki kiyaye abin da babu ruwanki.
Gidan Bahaushe.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa duk abin da ba ruwanka ka guje shi. Wannan ita ce shawarar da zan gaya miki. Amma bai kamata ki dinga shiga abin da ba ruwanki ba. Wannan wata irin rayuwa ce. Wannan shine abin da nake tabbatar miki da shi. Duk abin da ba ruwanki ki guje shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Yadda ka so za ka samu.
Dan haka kin ga fitata, ni na tafi masallaci.
Gidan Bahaushe.
Haka duk abin da ba ruwanki shine zaki zauna lafiya. Wannan shine abin da zan tabbatar miki. Sai na dawo, na tafi masallaci.
Ba shakka damuwarka ita ce damuwa, damuwar wani ba damuwarka ba ce. An taɓa iyalinka, amma ka ce wai in kiyaye abin da ba ruwana. Za ka dawo ka same ni a cikin gidan ainihi ce.
Alhaja, da akwai kayan ce ko kin san zan aurar da ƙanina ne.
Akwai atamfofi masu kyau kyau, yanzu ma ni nake. Ka zo sai in nuna maka, sai ka zaɓi wanda kake so.
To shikenan, sai na zo.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
A Jafar, kun ƙara so?
Oga Ibrahim.
An Jafar.
Barka da zuwa, barka da zuwa.
Kwana biyu.
Ai barka da An wuni lafiya.
Kwana biyu. Ya gari?
Gidan lafiya?
Lafiya.
Ya jama'a?
Lafiya kalau.
Ya. Ha? Wannan ai shine ogana Ibrahim wanda muke aiki tare da shi a kamfani.
Dama wannan shine yayin naka?
Eh, wannan shine.
Allah ya gari.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari. To mun fa gode. Shine dai wanda nake ma bayani ya yi tallata wannan gida kuma ya cika samun kuɗi dai na siya wannan gidan. Duk wata idan Allah ya kai mu zai dinga zara a cikin albashi na. Masha Allah. Wannan Alhamdulillah.
Fatan dai gidan yayi muku. Ai na ga
masha Allah. Masha Allah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Masha Allah. Za mu iya shiga ko?
Za ku iya mu shiga ko gani.
Sai ka riƙe mu ko? A Nura mai kurkura ya kawo kayan nan kuwa?
Eh, ya kawo, mun gama shirin. Ya kawo can layi mai fashi za mu yi. Ma wurin shi ne.
Shikenan ba.
Budurwar Aljani, labari mai ban mamaki, rigima, soyayya da aljani. Sabon series mai ɗauke da turka-turka ta zamani wanda ba taɓa yin irinsa ba.
Wani furera na fasa banza. La, ni har ma ka bani kunya. Kuma a wani gurin mutane sun toka kai mai naushi a haɗa faɗa. Yawwa, ban baka labari ba. Akwai wani ɗan
To, Baba Shitu.
Baba Shitu kuma?
Eh. Kanin ubana ba ko kanin uwata da ya zo ya gayan gaskiya. Hir, wallahi hir, dakata. Kaka kuskura. Dan mare mutunci me ta tsare maka a gari? Fita ka bani guri, ka ba mun guri.
Yarinya, me kike a nan gurin? A'a, fure da dan dai ina son ki.
Waya Allah, jama'a ku taimaka. Waya baba.
Ina so a ci gaba da kulawa, a kula da su tamkar yadda kike ina nan, ba na nan ma kuma ki kamar ina nan.
Amma abin da ya kamata ka gane shi ne, duk wanda ya wahala kamar ta, ko da mahaukaci ne, dole ne a nema mashi maganin ƙarfin jiki.
Inna lillahi. A'a dokta, ka ai saurin bata maganin sa hanzari. A bari a fahimci ciwon ta kawai.
Ya sunan mara lafiya?
Wallahi dokta, ban san sunan ta ba.
Sunanki na gaskiya wanda iyayenki suka saka miki shi nake tambaya.
Waye ya gaya maka cewa ina da iyaye?
Amal Ma.
Kina ta ƙoƙari, sai dai kuma kin kasa cimma nasara.
Ina ma a ce ajalinka zai cimma rayuwarka tun kan wa'adin kai.
Dokta, ya kake gani? Akwai yiwuwar ceto rayuwar wannan yarinya kuwa?
Amal Ma.
Mahaukaci. Idan ba mahaukaci ba, waye ki ƙoƙarin zuwa zana'idar wanda bai sheta ya ba?
Ke, biki san da ake magana ba.
Dokta, idan haka ne kenan akwai matsala.
Akan me kake magana kenan?
Iman ke.
A ido ko baya ci yana iya gane abin da cikin shi ke iya ɗauka.
Kaga kiya farauta, kunkuru na neman ya tsere na kare.
Mu ɗauki abin a matsayin kadar da haka Allah ya so.
Amin. Amin. Sa ido tunawa.
Anya mutane suna neman aljanna a wannan duniya kuwa?
Gaskiya ne. Idan mage ta makance, bera ma zai iya wasa da gashin bakinta.
Allah ne baki lafiya.
Kai nake saurare. Faɗi maganarka, domin ni ma ina da tawa magana.
Amal Ma.
Duk sunan da ka gaya maka daɗi ka kiraye ni da shi.
Wannan shiri da kuke gani mai dogon zango ne zai dinga zo muku a ƙarƙashin kamfanin RGN Production Jamhuriyar Nijar, wanda maɗaukin nauyinsa cewa da Rabilu Balasani ya riƙe muku kan maciji domin ba ku damar yin wasa da wutsiya. Haka kuma marubucin shirin shine da ya bada umarninsa, wato Basiru Garba Maiki mai hangen nesa. Shi dai wannan shiri za ku dinga kallon shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Janet TV. Ku ba mu lokacin ku, mu kuma za mu ba ku damar mu.